لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Ya kuka makara? To ai bai yi ba. Ya dace a fara 5 saura minti 10 ne. Da sai a ku riga la'asar a nan ai yafi. Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم ركيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na biyu a wata na Ramadan, hijira shekara ta 1443. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, ya ba mu ikon aikata daidai. Shekara ta nawa na ce? Shekara 1440 da arba'in, shekara ta 1443. Haka na fada? Arama me ce? Idan tabbatar kayi ce fa ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu cikin ahalul ƙur'an wanda suke su ne ahalullah. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan wata mai albarka ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya haskaka kabarinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan malamanmu, ya gafarta musu, Ya yafe musu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya jikan 'ya'yanmu da zuriyarmu. Allah Ta'ala ya gafarta musu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya jikan dukkan 'yan uwa da suka riga mu gidan gaskiya da imani. Muna roƙon Allah Ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna gaba ɗaya. Muna ƙara roƙon Allah Ta'ala dukkan bukatun da muke da shi a ɗaiɗaikunmu, Allah ya biya mana. Bukatun da muke da shi a matsayinmu na al'umma, Allah Ta'ala ya biya mana. Fitintunu da muke fama da su a wannan ƙasa, musamman a ɓangaren arewa maso yamma, muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo mana ɗauki. Allah Ta'ala ya nuna mana bayansu. Allah Ta'ala ya magance mana abin da ya fi ƙarfinmu. Waɗanda suke tada fitintunu, Allah Ta'ala ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah Ta'ala ya mai da bala'i da fitina ta ƙare a kansu. Waɗanda suke cin riba da abubuwa da ke faruwa, mu ba mu san su ba, amma Allah Ta'ala ya san su. Duk mai cin riba da waɗannan fitintunu da kisan kai da ake yi, muna roƙon Allah Ta'ala ya hana shi kwanciyar hankali a duniya da lahira. Muna roƙon Allah Ta'ala tun a duniya ya kaskantar da shi, a lahira muna roƙon Allah Ta'ala ya kaskantar da shi. Muna roƙon Allah Ta'ala waɗanda suka riga mu gidan gaskiya dalilin waɗannan jarrabawa da duk wata jarrabawa da suka riga mu da imani, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suke raye, Allah Ta'ala ya kare su. Idan tamu ta zo, Allah Ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Sai an samu ƙarin kafofi na sadarwa da ke ɗaukar nauyin wannan tafsiri. Jiya mun tsaya, ina ji, akan na 54. Yau an samu ƙarin na 55 zuwa na 62. Akwai Alhaji Ibrahim Tukur Salman Ɗanburam, ya ɗauki nauyin na 55 da na 56. Shi na 55, ABC Radio Yola AM daga 9 zuwa 10 na dare. Sai ABC Radio FM 95.7 na Yola, shi ma Adamawa, 9 zuwa 10 na dare. Sai Alhaji Ahmad Abubakar Walama. Alhaji Ahmad Abubakar Walama ya ɗauki nauyin na 57, shine Amana FM Radio daga Gombe, 10 zuwa 11 na hantsi. Sai Alhaji Muhammad Murtala Sale Santurakin Ibbi da haɗi da tallafin Injiniya Sabiu Yan Bello sun ɗauki nauyin TTV Jalingo daga 9 zuwa 10 na dare. Sai na 59, hukumar gidan rediyo na Alfijir Katsina sun ɗauki nauyin wannan. Amma ina ji suna ne na mace aka ce ko? Ok, to ita mai gidan rediyon ita ta ɗauki nauyi, shine Alfijir Radio FM 91.5 Katsina daga 4 zuwa 5 na yamma. Sai Alhaji Shehu Abubakar da jiya mun kira nasa a daidai lokacin yana nan zaune a gefe, ya kara guda uku. Yana nan ko? To alhamdulillahi, ya kara na 60 da 61 da 62. Akwai Freedom Radio FM 99.5 Kano daga 9 zuwa 10 na hantsi. Sai na 61, GMC Radio Gombe 91.9 FM daga 5 zuwa 6 na safe. Sai na 62, NTA Kaduna daga ƙarfe 2 zuwa 3. Allah Ta'ala ya sa wannan hidima ta zama hujja gare su ba hujja a kansu ba. Allah Ta'ala ya biya su da gidan aljanna akan wannan hidima, ya hada ladanmu da nasu a kai. Ina zuwa tukunna, karka ruɗa ne. Ya hada ladanmu da nasu akan wannan. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓi wannan a matsayin ibada. Wanda ya isar da saƙo na addini yana samun lada insha Allah Ta'ala kwatankwacin wanda ya karantar din. Idan su da suka ɗauki nauyin suka fi mu kyakkyawar niyya a wurin Allah, ladan su zai fi namu gaba ɗaya. So hatta adadin ladan ya ta'allaka da ƙarfin kyan niyyar mutum da alaƙar da ke tsakaninsa da Allah. So da haka wannan hidima ce mai girma, kuma babu kokonto duk wanda suke ɗaukan nauyi ɗin nan za ka samu kuma a ɓangaren ciyarwa da taimakawa ba su da kasala, musamman ga waɗanda muka san su muke mu'amala kai tsaye da su. A ciki akwai wanda suke aminai ko abin da ya kama da haka. To waɗannan su ne fa irin ayyuka na alkhairi da ake buƙata mu yawaita a cikin irin wannan wata mai albarka, ba wai mu keɓanta waje ɗaya ba. A cikin mu akwai wanda yanzu ba su da aikin alkhairi ko guda ɗaya a Ramadan. In an yi sa'a shine su kame daga ci da sha, nan ma ba su iya yin sallah akan lokaci in an yi sallah. Amma duk wanda ya aikin alheri sai sun masa hisabi. Kowane ne ya yi sai sun yi hisabi. Wani ai yanzu ba kaza ya dace a yi ba, kaza ya dace. Shi yana da kuɗin bai yi ba, bai ciyar ba.
Bai ɗauki nauyin karantarwa ba, bai gyara masallaci ba, bai taimaki islamiyya ba, amma duk wanda ya aiki shi kuma sai ya yi hisabi akan aikin. Amma shi kuma ka je daga cikin zuriyarsa zuwa ƙauyensa zuwa garinsu, babu wanda ya san aikin alherinsa na ₦10,000, amma duk wanda ya shi kuma sai ya yi hisabi. To ba bala'i da ya kai wannan a rayuwa. Wasu suna aikin alkhairi, mu kuma mun shagalta da musu hisabi, ba ma aikin alkhairin. In kana neman asara duniya da lahira, ita ce wannan. Idan ka ga wani yayi ba haka ake yi ba, ba wai za ka bar hisabi ba ne, kai sai ka ɗauko dukiyar, sai ka zo ka yi abin da ya dace. Haka ake yi. Shi ya gyara masallaci ko ya gina ko ya biya karatu, kai abin da za ka yi sai ka ce to ai ba haka ake ba, abin da ake kaza ne. Kai ma sai ka ɗauko miliyan 10 ko 20 naka, sai ka yi yadda ake, sai ya koya daga gare ka. To haka ake. Ba a ƙalubalantar mai aikin alheri da surutu, ana ƙalubalantarsa da aiki ne da ya fi irin nasa inganci. Mafhum? Tayyib. Kula da wannan kuma ina aiki da dama ganin cewa a cikin Najeriya ƙasa ce da Allah Ta'ala ya jarabe mu, akwai masu wadata, akwai wanda ba su da shi. A irin wannan wata na Ramadana lokaci ne da ya zama wajibi a kanmu wanda ke da hali ya taimaka wanda bayi da hali. Waɗanda ba su da hali daga cikin 'yan uwanka na jini, 'yan uwana na jini, daga cikin makwabtanka, daga cikin makwabtana, daga cikin waɗanda kuke sallah tare da su, wajibi ne kowa ya duba wane ne zai iya kyautatawa. Wannan kyautata ba ɓangaren abinci kaɗai ba, tare da cewa iya ci wanda suka fi kowanne muhimmanci. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa man yassara ala mu'sirin yassarahu Allah ta'ala fi dunya wal akhirah. Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 6614. Fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dukkan wani mutum da ya sawwaƙawa wanda yake cikin halin kunci na ɓangaren abinci ne ko abin sha ne ko kuma wahalan aiki a Ramadana, kowane irin ɓangare, ko kuɗin magani ne ko wajen zama ne, sai ka taimaka wani mutum da ke cikin kunci, to a baka labari cewa Allah Ta'ala zai sauwaƙa maka rayuwarka a duniya da lahira. Idan yau ka ɗauki wani makwabcinka guda ɗaya ko wani abokinka ko wani almajirinka ko wani malaminka ko wani abokin sana'arka da ka fi shi wadata, sai ka sauwaƙe masa rayuwa a Ramadanan nan, ka tambaye shi me kake buƙata na abinci, yana buƙatar shinkafa buhu 2, ya ishe shi. Bayan nan nawa ne kuɗin cefane da kake buƙata? Eh, sauran abubuwa da nake buƙata a Ramadani ya ishe ni gaba ɗaya ₦200,000 ne. A'a, ƙara kuɗin ɗinkin yara fa? Eh, shi ma 300,000 zai yi. Sai ka ce ga shinkafa buhu 2, ga ₦500,000. Dan me? Dan ka sauwaka masa dukkan bukatun Ramadana. Annabi ya ce a maka bushara, a baka glad tidings cewa kai ma Allah zai sauwaƙe maka kuncin duniya da lahira. Shi yasa duk masu bayarwa, ba ka ga mai bayarwa dalilin kyautatawa ya talauce. Ba a taɓa yin wani mutum da ke ciyarwa fi sabilillahi dalilin wanne ya zama matsiyaci ba, ba a taɓa yi ba. Amma kuma an yi marowata da dama da suka talauce. Shi yasa wani magabaci ke cewa wai aruni bakhilan tsala umran bi bukhlihi wa hatu kariman mata min kathratil bazl. In ka isa ka zo mun da wani mutumin da dalilin kyautatawa da ciyarwa da taimakawa ya yi me ya talauce. Aruni bakhilan tsala umran, ku bani marowacin da ya tsawon kwana a duniya dalilin rowa. Aka ce wane da ajalinsa shekara 50 ne, amma dalilin rowa sanda ya shekara 80, don yaƙi mai yaƙi kyautar da arzikinsa. An taba samu? Sai ce ku kawo mini wani mutum kuma kariman, mai kyauta da kyautatawa, wanda dalilin kyautatawa ya rasu. Aka ce da ajalinsa shekara 80 ne, amma sai ta sadakar da arzikin sai ya rasu a shekara 50. An taba haka? Ba a taba yi ba. Da rowa talauci baya kara ma kwana, afuwan, rowa ba ta kara ma kwana ɗaya a duniya. Ba a taba haka ba. Kuma rowa ba ta ƙara sa, ba za ta sa ka yi ƙiba ba. Rowa ba za ta sa ka yi me ka shiga gidan da mai kyauta bai shiga ba. Duk waɗannan ababen, arzikinka daban, abin da Allah ya baka in ka ba wani daban. In yau idan kana da hali ka ɗauki miliyan 1 ka ce wani bawan Allah ga kyautar miliyan 1, wannan fa bai shiga cikin arzikin da Allah ya baka zaka ci ba ne fa. Sannan idan ka hana kowa ka tara akawun ɗinka, wannan tarawan ba zai sa ka ci arzikinka ba.
Sai ka sa account ɗin, sai bankin ya karye, sai kuɗin ka ya tafi a banza. Ko kuma ka ɗauko kuɗin saboda rowa kuma a sace. Duk baya iya yiwa. Ko kuma kuɗin da ka ƙi taimakon, sai ka je ka sayi wani fili, sai ya zo ya shiga rikici, sai a ƙwace, sai a ce don ba naka ba ne, kuma kai baka yi aikin alheri ba, kuma a duniyan ka rasa shi. Shi yasa duk kyautar da kake yi da kyautatawa, baka cin arzikin da Allah ya sa wai zai shiga jikinka ko kuma zaka tufatar da kanka da shi. Wani dama ne Allah ya baka ka kyautata. Haka idan ka hana kowa kuɗin da ka mallaka da ba arzikin da zaka ci ba ne, kana gani zaka rasa shi. Shi yasa wajibi ne a wannan hali kowa ya duba waɗanda zai iya kyautatawa. A cikin mu akwai wanda zai iya mutum ɗaya, akwai wanda zai iya mutum biyu, akwai wanda zai iya uku, akwai wanda zai iya biyar, akwai mai 10, akwai 100, akwai mai 1000, akwai wanda zai ɗaukar nan mutum 200,000 ma idan ya ga dama. Kowa Allah ya shi gwargwadon abin da zai iya. Wajibi ne mu yi ƙoƙari, kar mu dogara da cewa sai wane da wane za su yi. A'a, ita aljanna kowa ta kansa yake nema. Idan wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya ya ciyar, ba za a zo kilin kiyama a bashi aljanna ya baka attachment ka shiga ba, babu leave. In yayi nasa ne. Kai da baka da shi, albashinka 20,000, da wannan din zaka nemi yardar Allah. Kuma ka san juhudul muqil iya cikin mafi falalan aikin alkhairi shine ƙoƙarin marashi. Ba ka da shi amma kai alkafura bal al'imani a wannan wurin, sai kai al'imani, sai ka taimaka. To wannan shi yake sa Allah ta'ala ya yarda da kai, ba alkafura ba ne a nan, wanda al'imani ne a wannan wurin. So da haka a yi ƙoƙari, azumin ya fara, ka yi ƙoƙarin ka sauwaƙe wasu mabukatan, ka duba wasu makwabtanka, akwai gidan marayu, ba sa tsammani, ba zato ba tsammani, ka tura kaninka ko iyalinka aji me bukatunsu a azumi, me suke da shi na damuwa, a kai musu abinci da abin sha. Ka kwatanta abin da kake ba 'ya'yanka a gida a ba su, su ma su ji in babansu ya rasu dalilin addini sun samu wani baba da ke jinkansu. Wannan al'amari iya da muhimmanci. Ka samu wani dattijo da kullum sai ya fita yayi ice a jeji, ya zo ya sayar ya ciyar da iyalansa. Ka tsaye da shi ka ce, "Baba, me kake ne?" "Wallahi ice ne na ciyar da iyalai." "Nawa kake samu kullum ice?" Ya ce 1,000. "A wata nawa kenan?" 30,000. Ka ce, "Baba, bar wannan, zan baka 90,000. Yanzu daga yau ka zauna a gida ka yi ta istighfari da karatun Qur'ani, ka yi ta azumi har an Ramadan ta kare." To irin waɗannan dattawa da ba sa manta alkhairi, har ya koma ga Allah yana maka addu'a. Su waɗannan ayyuka na alkhairi da Allah, kar mu ce sai gobe, daga yau ɗin nan kowa ya fara, mu zauna mu ga me za mu iya yi. Allah ta'ala bai ɗora mana abin da za mu iya, abin da za mu iya ya sani. Allah ta'ala ya taimake mu. In akwai tambayoyi ka ba da biyu ko uku, da lokaci da ya ja ka. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya gafarta wa iyayen malam." Amin ya hayyu ya qayyum, amin ya hayyu ya qayyum. Na gode sosai ko da na aran ma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da sauran yan uwa duka da suke nan da zuriyar mu gaba ɗaya. Malam, hukuncin ibadan mace da ta yi bari, wato miscarriage, daga wane watan cikin da idan ta yi bari za ta daina sallah? Na biyu malam, ga wace ta cancanci daina sallah, hukuncin kwanakinta da ɗaya ne da wacce ta haihu? Tambaya biyu kenan. Tambaya ta farko, hukuncin ibadan mace da ta yi bari, miscarriage, daga wani watan ne idan aka yi miscarriage zai zama ba za ta yi sallah ba? Akwai fatawa ta Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya a mujalladi na 5, namba na 422 zuwa 423, suka ce dukkan cikin da ya kai kwana 81 idan aka yi bari, to wannan ya shiga cikin matsayin jinin haihuwa ne, matakinta matakin mai nifasi ne. Amma duk cikin da bai kai 81 days ba, kwana 81, ana ɗaukansa idan ya zo a kwanakin al'ada jinin al'ada ne, in bai zo a kwanakin al'ada ba yana ɗaukansa a matsayin jinin istihada. Wato suna cewa a cikin fatawar tasu, dogaransu da cewa daga kwana 81 ake farawa, sun dogara da hadisi da ya turi ne a cikin koda arba fi takharij ahadisi Manaris Sabil, hadisi na 201 da ke cewa kanatin nufasa taqudu fi ahdi Rasulillah 40 yawman ba'da nifasiha.
Mata sukan zauna a zamanin manzon Allah bayan haihuwansu kwana 40 ba tare da sun yi sallah ba. So kwana 40 shine a magana mafi inganci, amma idan jinin ya ɗauke a kwana 10, daga nan sai ta ci gaba da fara sallah. So ta yi sallan kwana 11, 12, 13, 14, 15, sai ya dawo, sai ta ƙara daina sallah. Idan ya sake zuwa kwana 5 sai ya ɗauke, sai ta ci gaba da sallah. So daga nan za ta ci gaba duk kwanakin da ya ɗauke gaba ɗaya, komai ya zama an samu jufuf, to za ta ci gaba da sallah. In kuma ya dawo, sai ta daina. Daga ta kai kwana 40, ko jinin ya zo ko bai zo ba, daga nan sai ta ci gaba da ibadarta. Idan yana zuwa kuma, ta tawadda inda kulli salatin, sai ta riƙa jaddada alwala yayin yin kowace sallah. Wallahu ta'ala a'alam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ji kan iyayen malam. Amin ya rab, amin ya zal jalali wal ikram. Na gode sosai. Ko a roƙa mana malam batun tafsirinsa da harshen Turanci kamar yadda ya saba mana a shekara da ta wuce. To, yanayi ne na kuncin lokaci. Babu kokwanto ya dace a gari irin Abuja a ce ana tafsiri da Turanci, babu kokwanto, amma haɗawa duka biyu a darasi ɗin yana da wahalarwa. Gare ya zama an ware wani session na daban na Turanci ɗin. Idan na samu lokaci, zan ga yadda za a iya yi, ko da ne na 'yan takaitattun kwanaki a cikin watan Ramadan ɗin, amma ba alkawari na yi ba. Ya ta'allaka da damar da na samu da kuma abubuwan da suke gabana. So idan mutum yana da ayyuka da yawa, lokaci yana da wahala. Ko da wannan karatun jajircewa ne yasa kuka ga baya tsayawa. Nakan yi sacrifice da yawa, Allah shine shaida, gabanin karatun yayi. In ba haka ba, da ba zai yi ba. Yakan yi clashing da abu da dama, amma nakan ba shi muhimmanci akan kowace harka ta duniya. Shi yasa kake ga ake yin sa. Nakan ba da muhimmanci akai. Za a yi ƙoƙari a ga abin da zai samu insha Allah, ko da ku shekaru na gaba ne, idan Allah ya sa kwanakin sun kai. Wannan ya ce, assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum salam. Don Allah ina son a tabbatar wa malam ina ƙaunarsa don Allah. Daga Hassan ibn Usman Hadeja. To, ahabbaka Allahu alladhi ahabaftani fihi. Allah da kake so na don shi, ina roƙon ya soka. Allah ta'ala ya sa mu cikin jama'ar da suke shiga aljanna don soyayya saboda neman yardarsa. Da daɗin da kace kana so na don Allah, soyayya don Allah ita ce ake cin riba a cikinta. Duk soyayyar da ba don Allah ba, to hayaniya ce da bankaura. Allah ta'ala ya ba mu ikon son juna don neman yardarsa. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Malam, yaya hukuncin yin auren dole? Kuma malam, a ƙara ja wa iyayenmu hankali akan yinsa. Jiya mun caccaki 'yan mata da matasa akan kurakure na biki ko? Maybe shine wata take so kuma yau a caccaki iyayen. So ai muna kwankwasan kannanmu da 'ya'yanmu, amma ba za mu iya kwankwasan iyayenmu ba. Ba a kwankwasan iyaye, amma kuma za a iya gyara musu kuskure da dabara. Amma dai a yanzu ba ni zan yi magana, barin ba da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, riwaya na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 6968, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa, la tunkahul bikir hatta tusta'azan. Ba a aurar da budurwa sai an nemi izininta, sai an nemi izininta. Allah ya ji kan malamin mu, malam mai risala Alkirawani. Na san maganarsa an daɗe a kanta, Abu Zaid Alkirawani, wali abi inkahu ibnati albikir bi ghairi idniha wa in sha'a shawaraha. Ala ayi halin, muna ga girman magabata duka, kuma malami ne na Allah, malam mai risala da mai Akhdari. Duk wanda ya ga da suka yi bayanin aƙida da mu'amala ya san malamai ne bi ma'anar kalima. Allah ya gafarta musu. Amma duk da haka, idan maganar ɗan adam ta ci karo da maganar manzon Allah, sai mu ce da kulla qaulin inda qauli Muhammadin. Kowace magana ana barinta in dai ta ɗan adam ne kuma ta ci karo da maganar manzon Allah, saboda a cikin mu shi kadai ake yi wa wahayi ne ya gaya mana. So annabi ya ce, la tunkahul bikru hatta tusta'azan. Ba a aurar da budurwa sai an nemi izininta. Za a zo a tambaye ta, ana neman izininki, kina son wane? In ta ce eh, kuma aka ga addininsa da ɗabi'unsa sun yi, kar a duba arzikinsa ko matsayinsa. In dai ɗabi'u da addini, ka duba fa, ɗabi'un addini ne, amma sai aka ware su saboda me? Saboda nagartan aure na da alaka da ɗabi'a. In an samu wani ustaz ne amma bayi da ɗabi'a, Zai kira ubanta ya zaga, ya kira uwarta ya zaga. Kuma yadda ka san dan boxing, yadda ka san Anthony Joshua, haka zai ta dukanta. To wannan ba daidai ba ne. Shi yasa addini a wajen aure, bayan an duba addinin mutum, sai a duba ɗabi'unsa, a samu mutum mai kunya, mutum mai ladabi, mai sanin girman na gaba, mutum mai haƙuri, mutum mai juriya, mutum mai kawar da kai. In baka da wannan ɗabi'un, da mace kullum rikici kuke ciki, kullum rikici ne. Ita mace default ɗinta shine ka ɗauka kullum a karkace take, shine default position ɗin. In ta miƙe sai ka ce to yau ribar kafa ne. Wannan haka Annabi ya karantar, ba tunanin ɗan adam ba ne. Annabi ya ce da kashin haƙarƙari aka halicce su. So da haka ala ayi halin, a ƙa'ida in namiji ya zo ta ce wanda take so iya da addini da ɗabi'a, sai a bashi. Idan wanda ta kawo babu ɗabi'a babu addini, sai ku ce a'a, wance wannan bai yi ba. Sai a zaunar da ita, a nuna mata hatsarin abin da take fuskanta. Idan uba kuma ya ce ko ba kya so za mu aurar da ke, to a nan kuma ana iya kai a yi auren, auren ya zama bai inganta ba, shi auren gaba ɗaya. In ka duba sharha na Sahihu Muslim, ta'aliki na Sheikh Muqbil bin Hadi Alwa'i, a shafi na 160, ya kawo magana na hadisi na Ibn Husayb, hadisi na Buraida ibn Husayb, cewa anna fatat ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata budurwa ta zo wajen manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, sai take cewa inna abi zawwajani ibna akhihi liyarfa abi khasisatahu, cewa annabi ya aurar da ni ga yar ga dan dan uwansa, wato dan baffana ya bani, yayi wannan dan ya ɗaukaka kawai darajarsa ne a wurin. Baffan nawa iya da ni'imomi, to babana iya neman shiga wajen burazansa sai ya ba da ni wa ɗansa. Shine yayi ne dan personal benefit ɗinsa, ba dan maslahata ba, kawai liyar fa abi khasisatahu. Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi fawwada al'amra ilaiha, sai annabi ya ce al'amarin yanzu naki ne, kina da zaɓi. Sai ta ce ajastu ma fa'ala abi, lakin arattu an ta'alama nisa anna laysa lil aba fihi amrun. Ta ce tunda babana ya ba da auren, ni na amince da hukuncin da babana ya yi, amma na kalubalanci hukuncin ne don na ilmantar da 'yan uwana mata cewa iyaye ba su da ikon yi musu auren dole. Amma tun da babana ba da ni na zaɓa, na bai ce tun da kin zaɓa je ki, auren ki yayi. So a ka'ida aka yi mace aure na dole, aka tilasta ta dole sai ta zauna a gidan, malamai suka ce a ka'ida za a ba ta zaɓi, kamar yadda cikin Fatawal Mar'al Muslima na Ibn Uthaymin, mujalladin farko, namba na 343. Sai a ce kina son auren? In ta ce tana so, aure ya. In ta ce ba ta so, to aure ya lalace. Amma dan a samu maslaha, ya ce sai a gaya wa alkali a ce ba ta so, kai sai ka bata. So da haka alkali sai ya ce mata babu aure, shikenan abu ya tabbata, tana da ikon gobe ta je ta yi sabon aure. Wallahu ta'ala a'lam. Don haka auren dole a daina yi wa 'yan mata, in aka yi akwai cutar da su, kuma ba addini ba ne. Tare da 'yan matan yanzu ba duka suke da hankali ba, sai ka zauna da 'yarka ka riƙa nusantar da ita akan rayuwar duniya, menene duniyan, dan ya zama in za ta yi zaɓi ta yi zaɓi na ƙwarai, ba ta yi zaɓi na hayaniya da bankaura ba. Saboda daga yin aure shine gaban yin nasarar mace a rayuwa ko lalacewanta. Idan uban 'ya'yan ke zo ba mutumin kirki ba ne, daga nan al'amari ya lalace. Sai bayan an yi zuriya kuma sai a ce an gane halinsa ba na ƙwarai ba, kuma ya zama al'amari lokacin ya yi jinkiri, ba yadda aka iya. Allah ta'ala ya haɗa kowa da kowa da salihan abokanan zama. Muna cikin Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama. A rama, aya ta nawa za mu tashi? Za mu tashi a daidai kan aya ta 30 da 33. Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Jazakumullahu khairan.
من همزه ونفخه ونفثه. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض. والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Inna Allah astafa Adama, lalle Allah ya zaɓi Annabi Adam, wa Nuhan, kuma Allah ta'ala ya zaɓi Annabi Nuh, wa ala Ibrahima, kuma Allah ta'ala ya zaɓi iyalan Annabi Ibrahim, wa ala Imrana, kuma Allah ta'ala ya zaɓi iyalan Imrana, alal alamina, akan sauran halittan da ke cikin sammai da kasai gaba ɗaya. Inna Allah astafa, lalle inna littaukid ne, emphasis ne, lalle Allah. Don haka inna na zuwa da taukidi kuma na nasaba. Allah kuma shine ismuha, wanda ismuha daman inna tana masa me? Nasaba. Dalilin nasaba nasa kenan. Istafa a matsayin fi'ili ne madi, sai kuma ainal fa'il shine muqaddar huwa, huwan shine damirun ya'udu ila Allah. Adam kuma shine maf'ulun bihi al-awwal, sai kuma Nuhan maf'ulun bihi al-thani, ala Ibrahima, ala shine maf'ulun bihi al-thalith, ala Imrana na huɗu, sai kuma ala Ibrahima mudafun wa mudafun ilaihi. Mafhum? Saboda Ibrahim kalma ne a jami, shi yasa ya zama da nasaba fi muhalli na me? Na jarri ko? Insha Allah. Don haka inna Allah, lalle Allah, istafa, ya zaɓi Annabi Adam, ya zaɓi Annabi Nuhu, ya zaɓi iyalan Ibrahim, ya zaɓi iyalan Imrana, alal alamina, akan sauran halittunsa. Sunna ce ta Allah, dukkan abubuwa da ya halitta a duniya yakan fifita wani akan wani. A cikin watanni 12 da Allah ya halitta, sai ya sanya watan Ramadana ɗungurungun tafi sauran kwanaki. A ɓangaren darare, sai ya sanya daren Lailatul Qadar ya fi kowane dare a duniya. A ɓangaren wuni, sai ya sanya kwanaki 10 na farkon wunin Zulhijja sun fi kowane kwanaki falala a duniya. Ya halicci mala'iku, ya sanya mala'ika Jibril ya fi kowa falala, tare da dukkan mala'iku masu falala ne. Ya halicci halittu a duniya gaba ɗaya, ya sanya a cikin halittunsa mutane 'yan adam sun fi kowa daraja. A cikin 'yan adam Allah ya fifita wanda suka yi imani da shi, sun fi kowa daraja. A cikin masu imani da shi ya tantance, ya zaɓi annabawa da manzanni, sun fi kowa daraja. Sunna ce ta Allah, duk abin da ya halitta za ka ga ya ɗaukaka wani akan wani. Ba a cewa kalmar istafa sai dai in an ɗaukaka wata ni'ima ce wanda ba kowa yake da ita ba, sai a ce to istafa. Amma inda abin da kowa ya mallaka ne, to anan bai zama istafa, sai dai zama mai kawai ni'ima ce da an ama alaiha ala kulli ahadin. Amma kalmar istafa shine wata ni'ima ne da an ba wa wani amma wani bai same ta ba. Don haka anan sai Allah ya ware zuriya guda huɗu: zuriyar Annabi Adam, zuriyar Annabi Nuhu, zuriyar Ibrahim, zuriyar Imrana. Sai ya ce ya ba su wasu irin falala da bai ba wa sauran halittu ba. Kuma sunna ce ta Allah, a dukkan halittun da yakan ɗaukaka wani akan wani. A rama, ba laifi ka ba mu misali ɗaya ko biyu ko abin da ya sawwaka.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Jazakumullahu khaira. Barin ɗauki aya ta biyun na fara da ita. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, cikin Isra'i aya ta 70. Allah ta'ala ya ce walaqad, haƙiƙa, karramna bani Adam, mun karrama ɗan adam, mun girmama ɗan adam. Akan me? Akan duk sauran halittun da Allah ya da muke gani. In ka cire mala'iku, Allah ta'ala ya karrama mu a kansu. Halittar mu ta fi ta zaki, tare da muna tsoron zaki, ta fi ta giwa, ta fi ta kura, duka muna tsoron su. Kana ga maciji ka gudu masa, amma guduwan nan ai ba girmama ba ne, tsoro ne. In aka ce yau ka zama maciji, zaka so ka zama? Ba wanda zai zama. Yau za a mai da kai jeji, zaki a kora ka jeji, akwai mai ke buƙata? Babu. Me dalili? Don Allah ya karrama mu akan sauran halittun da ya yi, duka mun fi su. Kuma ya ce wa hamalnahum fil barri wal bahar, muka ɗauke su a cikin ruwa da kuma kan tsandauri. Sai ka ga jirgin ruwa yana tafiya yadda ka san gari guda, da kayan da za a yi sati ko wata ana saukewa, sai ka ga mutum ɗan tsut a cikinsa, wataƙila nauyinsa bai wuce 80 kg ba, shi yake tuka jirgin. Sai ka ga jirgin sama da mutum 500, 600 ya tashi sama, wake tuka shi? Dan adam. Ka taba ga zaki ya tuka jirgi? In an ce ga direban wannan jirgin zaki ne, za ka shiga jirgin? Amma dan adam sai ka shiga ya tuka ka. Me dalili? Saboda Allah ya karrama mu akan sauran halittu a bayan ƙasa. Mu muke noma, mu muke kere-kere, mu muke komai. Duk ƙarfin zaki, babu inda aka ce ga kamfanin da zaki yayi mota. Kuma duk ƙarfin zaki tsirara yake yawo, ko tufafi baya sawa. Shi yasa Allah ya ce to mu ya halitta mu, ya karrama. Kaga a cikin halittunsa jinsin ɗan adam Allah ta'ala ya zaɓe shi a cikin sauran halittu na dabbobi da makamantansu. Duk yadda dutsen Zuma ya baka sha'awa, baka sha'awan ka zama dutsen, ko kana sha'awa? Duk yadda fulawa ta burge ka a garden a gida, kana sha'awan ka zama fulawa? Baka sha'awa. Don a cikin halittun Allah mu 'yan adam ya zaɓa. Mu 'yan adam ɗin nan, da wanda yadda akwai Allah da wanda bai daba ya shiga cikin wannan zaɓi ɗin a wannan gaba. Idan ka ƙara imani da Allah kuma, sai ya zama zaɓi ne a kan zaɓi. Aya ta biyu da arama ya kawo na misali, Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Wannan zai zama cikin Suratul Hajji aya ta 75. Ya ce Allahu, Allah, yastafi, yana zaɓa, minal mala'ikati, daga cikin mala'iku, rusulan, wasu su zama su ne manzanninsa. Mala'ika Jibril yana kawo wahayi min babil misal. Maliku shine wanda yake mai tsaron wuta, zabensa Allah ta'ala ya yi. So a cikin mala'ikun akwai wanda Allah ya ba su aiki, irin Jibril, irin Mika'il, irin Israfil, irin Munkar, irin Nakir, irin Ridwan. Dukkaninsu waɗannan manzanni ne da Allah ya raba musu ayyuka. To shine a cikin mala'ikun wasu manzanni ne, wasu ba manzanni ba ne. Akwai waɗanda Allah ya ba su kula da wani ɓangare: kai kake kula da saukar ruwa, wane yake kula da wuta, wane yake kula da ayyukan mutane na ƙwarai da na banza, wane shine mala'ikan cire rai, min babil misal. So duk mala'ikan da aka ce ma ga responsibility da aka bashi, to ya zama wani manzo ne daga cikin manzannin mala'iku. Wa minan nasi rusulan shine ma'anan ayar. So daga cikin mutane ma wasu Allah yakan zaɓe su ya ba su matsayin manzanni, kamar yadda Qur'ani ya ba mu labarin manzanni da Allah ya turo da annabawa, wanda aran ma taɓa kawo mana a baya, akalla guda 25. Kaga Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi rusulan. To a cikin mu din ne kuma sai Allah ya fifita wasu a kanmu, sai aka samu manzanni da Allah ta'ala ya aiko su. Ga sunan da dama: Annabi Muhammad, Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Yusuf da makamantansu. So sunna ce ta Allah, idan Allah ya halitta sai ɗaukaka wani akan wani. Yanzu a nan da muke tare, akwai wanda Allah ya ɗaukaka a cikin mu, akwai wanda suke da haddan Qur'ani, akwai wanda ba su da shi. Tilawar da Allah ya ba wa aramma da shi da sauran arammomi da kenan, babu kokonto wanda ya haddace Qur'ani iya da wata ni'ima akan wanda bai haddace ba, iya da wata falala, don mahaddata Qur'ani su ne ahalullah, su ne ma'abota Allah.
Mafhum? Da Hausance ka ce su ne iyalan Allah, ba 'ya'yansa ba, su ne jama'ar Allah ake nufi. Kuma wa khassatuhu, su ne keɓantattu zaɓaɓɓu na Allah. Taron mu a nan wurin ai ba kowa ne liman ba. Idan za mu yi sallah, mutum ɗaya ne yake mana limanci. Limancin nan da yake mana muka amince liman ne a wannan ɓangaren, Allah ya ɗaukaka shi a kanmu. A zaman da muka yi a masallacin, akwai shugaban kwamitin masallaci da markazin center gaba ɗaya. Zamansa shugaba, director general na ICICE, to zabensa Allah ya dora shi ya shugabance mu akan wannan al'amari din. Mafhum? Tayyib. Lokacin da ka shiga jirgi zaka tashi, daidai shiga jirgin da kai, shi pilot din shugabanka ne. Za ka yi musu? In za ka yi, ka bari a tashi sama, ka ce baka yadda da shi ba. A lokacin al'amarin yana hannunsa, shi shugaba ne. To sunna ce ta Allah, za ka ga a wannan wurin wane shi ne, a wannan wurin wane aka zaɓa, a wannan wurin wane aka zaɓa. Wane dagaci ne, wane mai anguwa ne, wane sarki ne. Sai kana ji sarkinka first class emir ne, in ya zo gaban wani sarki kuma sai ga shi ma faɗi ya yi gaisuwa, saboda mai gaba ma da mai da gabanta. Duk yadda kake ga wani mai mulki ne, kake ga Allah ya zaɓe shi, akwai inda kuma ya je inda aka fi shi mulki kuma shi kuma sai ya risina a wurin. To ita sunna ce ta Allah, haka Allah yake ɗaukaka wani akan wani. To da Allah ta'ala, idan Allah ya zaɓi wasu akan wasu akan wata ni'imomi, to in baka kai zuciya nesa ba, anan kuma shi yake kawo hassada. Yaya aka yi wane zama liman ba wane ba? Yaya aka yi wane ya samu matsayin kaza, wane bai zama kaza ba? Yaya aka yi wane ya zama kaza, wane bai kaza ba? Ai ko Annabi Muhammad da aka bashi wahayin Qur'ani, akwai wanda suka ce me yasa za a bashi, ba za a nemi wani dan alƙarya, manyan garuruwa a
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Jazakumullahu khaira. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wannan cikin Suratul Zukhruf, aya ta 31 da kuma ta 32. Suka ce me yasa da aka saukar wa Annabi Muhammadu Qur'ani, suka ce me yasa Allah bai saukar da Qur'anin ga ɗaya daga cikin 'yan alkaryu guda biyun nan ba, manyan Makka ko ɗan zuriyar manya a Makka, sai a ɗauko ɗan talaka maraya a ce shine annabi za a ba shi Qur'ani? In ba Makka ba, to a je Ta'ifa mana, tun da Ta'ifa ba akwai manyan mutane a wurin, a samu wani ɗan babban basarake mana da in za mu bi shi, mu bi shi da tushe cewa ɗan gidan manya ne, suna da mulki a duniya. Sai kafurai da mushrikai suka kalubalanci Allah, wal iyadu billah, me yasa ya ba da ni'imar musulunci da Qur'ani ga Annabi Muhammadu ba wane ba? Sai Allah ya tambaye su a aya ta 32, ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik? A tambaye su, shin su suke raba rahamar Allah ne? Yace nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya ce tambaye su, ku kuke raba rahamar Allah? Allah ya ce mu muke raba ni'imar yadda muka ga dama, mu sa wane ya zama mahaddaci, wane ya zama sarki, wane ya zama kaza, wane ya zama kaza. Muna raba ta yadda muka ga dama, ba wanda muke da za mu tambayi izininsa. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Allah ya ce mu ɗaukaka wani akan wani. Duk halittun da Allah yana ɗaukaka wani akan wani. To kaga annabi da aka bashi annabta da Qur'ani, akwai da suka yi kalubalanta. Ita kuma sunna ce ta Allah, duk inda Allah ya maka ni'ima, duk kankantar ta kuma sai ka gamu da hasada. Idan yau dan anguwarku ne aka gina masallaci mai cin mutum 15, aka ce kai ne liman, to wani ustadu yana sahu na biyu, da motsa ya za a yi kai ne liman ba shi ba? Yayi za a ce wane ne ba wane ba? Wannan sunna ce ta Allah. Idan kana ga wani dagaci a ƙauyen ku, kana ga ba kowa ba ne, to yanzu akwai ɗan gidan sarautar da yake ga me yasa aka ba wane ba a ba wane ba, shi abun ya dame shi. Daɗinta shine ita hassada idan ana maka, to ka riƙa murna, saboda ita ce foundation ɗin ci gaba.
Duk duniya ba a taɓa ci gaba ba hasada ba. In dai aka maka kai haƙuri ka riƙe Allah, to wannan shine gishirin matsawa gaba, ba a komawa da baya. Shi kuma mai hasada, hatsarinta shine ba zai taɓa ci gaban ba. Saboda me? Saboda ita hasada tun tarihin duniya ba ta taɓa canja hukuncin Allah ba. Ba a taɓa yin wata hasada akan wata ni'ima ga wani ɗan adam, annabi ko manzo ko wani bawa daga cikin bayin Allah, dalilin wannan hasada ni'ima ta gushe ba. Ba a taɓa yi ba a tarihin duniya. Shi yasa ita ka'ida, idan ka ga ba a maka ba, to baka ci gaba ba ne. Amma in ka yi, to ba makawa. Kuma jikin 'yan adam mafiya yawa akwai burbuɗin hasada. Shi yasa Shaykhul Islam rahmatullahi yake cewa ma khala jasadun min hasadin. Yace asalin halittan da Allah ya yi wa ɗan adam, babu jikin da a duniya babu burbuɗin hasada a jikinsa. Sai dai mumini, dalilin imani da Allah, sai zuciyar ta wanke, hasadar ta fita. Mara imani kuma sai zauna da kayansa rumbu, ya cika rumbu da ita, kullum ta hana shi sakat. Amma jikin ɗan adam a yadda yake, in ba imani ne ya tsarkake ka ba, asalin halittanka akwai burbuɗinta a jikin ɗan adam ɗin. Amma lokacin da ka ji ta dame ka, to akwai yadda ake magance ta. Na farko, ka tuna wa kanka cewa fa duk abin da Allah ya hukunta ban isa na canja shi ba. Ko me na yi, ba zan canja kaddara da hukuncin Allah ba. Na biyu, karanta Ƙur'ani da fahimta yana wanke zuciya. Saboda ka ɗauki gaba ɗaya Suratu Yusuf da tadabburi, gaba ɗayanta akan hassada da yan uwa na Yusuf suka masa ne. At the end kuma sun canja hukuncin, harijiya aka jefa shi. Amma abin da Allah ya kaddara zai faru, sanda ya je ya zama sarki, suka zo gabansa suka faɗi suna gaisuwa. Ai ba su canja ba. Amma fa saboda hasada, yana jin yaro ƙarami, harijiya an jefa shi. Amma a rijiyar Allah ya sa aka tsince shi, aka je aka sai da shi, har ya je gidan yari ya zauna akan Imra'atul Aziz, ya fito, aka zo ba abin da ba a yi ba. Amma at the end matsayin da Allah zai kai sanda ya kai shi, ya zo kuma ya zauna akan kujerar mulki, ya yi mulkin. Tun daga rijiya zuwa gidan yari zuwa sai da shi da aka yi, aka ma sai da shi. Amma duk waɗannan abubuwa ɗin ba su hana abin da Allah zai ya faru ba. Shi yasa a duk duniya babu ɗan adam da zai hasada ya canja wani hukunci na Allah, ba a taɓa yi ba. Sannan idan kaga kana tare da aboki sai kana hasada da shi, Imamu Malik rahmatullahi alai ya ce the best way da zaka magance shine na farko ka yawaita faɗan alkhairinsa in public. Duk wanda kake tare da shi, amininka ne ko aboki, ba zai taɓa iya faɗan alherinka cikin jama'a ba, to babban alama na cewa idan ya ɓuya kuma yana cutar da kai. Duk mutumin da zai zo gaban jama'a ya zauna ya kira alkhairin ka, ya ce arama Abdullahi Abba Zaria mutumin kirki ne, bawan Allah ne, salihi ne, to wannan zai hana shi ya koma gefe faɗi sharrinsa. Amma duk wanda kake tare da shi, ko wa'azi kake, kai zaka faɗi alkhairansa, shi ba zai taɓa kiran alkhairinka ba a rayuwa, to babu kokwanto idan ya samu daman cutar da kai zai cutar da kai. Wannan cutarwan sirrin ne sa ba zai wato kuma public ya faɗi alkhairinka ba. Sunna ce ta Allah. Imamu Malik rahimahullah ke cewa idan kana son magancewa, to faɗan alkhairin wanda kake mahasada in public da ka sani, ka dage ka faɗi alkhairinsa ko ɗaya ko biyu da ka sani. Na biyu, in ka ji ciwon ya motsa da hasada, sai ka aika mar kyauta. Duk wanda ya tabbata a sunna, ga wanda kake hasada da shi ka aika mar kyauta, kyautar za ta saka so shi, shi ma kuma zai ƙara son ka. Kana hasada da mutum, sai ka tashi ka ce to a saya buhun shinkafa a kai gidan aran mawa ne, zai ji daɗi ya kira ya ta godiya. To wannan abin da kai na kyautata masa yakan takaita zafin hasada a zuciyarka a kansa, kuma shi ma zai sa gaban ya samu dama ya yi me ya kyautata maka. So wannan na daga cikin irin hanyoyin da ake bi a magance hasada. Allah ta'ala ya wanke mana zukatanmu, Allah ta'ala ya kare mu daga hasada, Allah ta'ala ya kare mu daga yi wa 'yan uwanmu hasada, waɗanda za su mana ko suke mana, Allah ta'ala ya mana maganinsu. Don haka inna Allah hastafa Adama, Allah ya zaɓi Annabi Adam. Ta wane ɓangare aka zaɓi Annabi Adam? Na farko, Allah ta'ala ya ce ya halicci Annabi Adam da hannunsa. Na biyu, Annabi Adam shine Allah ya karantar da shi sunaye da bai bayyana mana sunayen me da me kaɗai ba, kawai an ba da misalai bisa ga tafsirin Ibn Abbas. Annabi Adam kuma shi aka fara halitta daga taɓo, daga ƙasa. Sannan Annabi Adam shine wanda Allah ya halitta ya fara shiga aljanna, kuma aka halicci iyalinsa Hawwa'u daga jikinsa. Duka waɗannan nau'uka ne na nuna falalan Annabi Adam akan sauran halittu, kuma shine annabi na farko na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuma shine annabin da Allah ya kira sunansa a wurare ɗaiɗai guda 25 a Ƙur'ani. Waɗannan duk abin da na kawo akwai misalan ayoyi, sai dai saboda yanayin lokaci ba za mu iya kawo su duka ba. Wa Nuhan, kuma Allah ya zaɓi Annabi Nuh. Shi ma Annabi Nuh Allah ta'ala zaɓensa ya yi. Zaɓa na farko da muka ga Allah yau Annabi Nuh shine manzo na farko. Annabi Adam annabi, Annabi Nuh kuma me? Manzo ne na farko. Mafhum? So da haka wannan zaɓe ne Allah ta'ala yi wa Annabi Nuh da ya kai shi a matsayin manzo. Sannan wasu malamai kuma suna da fahimta da cewa daga zuriyar Annabi Nuhu ne duniya ta watsu. Kusan gabaki ɗaya zuriyar daga gare shi ne gaba ɗaya duniya ta watsu. Waje Allah zuriyata humul baqun. So da haka tun da aka halakar da wani ɓangare, waɗanda suka saura a duniya, ana ga gaba ɗayan waɗanda suka saura 'yan adam a duniya suna da alaƙa na jini daga Annabi Adam, so da Annabi Nuhu. So da haka daga cikin 'ya'yan Annabi Adam, so zuriyar Annabi Nuhu ita ta watsu a duniya, wanda ba zuriyar sa ba ta watsu a duniya ba. Iya daga cikin falala na Annabi Nuhu, iya daga cikin falalarsa yakan yi addu'a Allah ta'ala ya amsa masa take. Kuma Annabi Nuhu Allah ta'ala ya kira sunansa akalla a wurare guda 43 a cikin Ƙur'ani. Sunansa ya maimaitu sau 43 a Ƙur'ani. Wa ala Ibrahima, kuma Allah ya zaɓi iyalan Annabi Ibrahim. Idan aka ce Allah ya zaɓi iyalanka, shin kai mai iyalan ka shiga ciki ko baka ciki? Magana mafi inganci, kai ma kana ciki. Don haka ma'anar shine inna Allah hastafa Adama wa Nuhan wa Ibrahima wa alahu wa Imrana wa alahu alaman alal alamina. Mafhum? Tayyib. Don haka in aka ce an zaɓi iyalan wane, to ana nufin shi ma wane iya cikin zaɓen, don dalilin me? Dalilin albarkacinsa aka zaɓe su. Annabi Ibrahim Allah ya zaɓe shi. Allah ya maimaita sunansa a Ƙur'ani wurare ɗaiɗai sau 18. Sannan daga cikin mafi zaɓen da Allah ya masa, daga cikin tsatsansa aka samu sayyidul anbiya'i wal mursalin. Daga cikin tsatsansa aka samu khatibul anbiya'i wal mursalin, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin tsatson Annabi Ibrahim ne. Yana da 'ya'ya, ga gidan Annabi Ismail, ga gidan Annabi Ishaq. Gidan Annabi Ismail, daga nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi fito. Gidan Annabi Ishaq an samu Annabi Yaqub, daga nan Annabi Yusuf ya fito. So da gida ne na annabawa da zuriya ta annabta. Shi yasa ake wa Annabi Yusuf kirari da Alkarim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim, mai daraja dan mai daraja, jikan mai daraja, kuma jikan jikan mai daraja, annabi dan annabi, jikan annabi, kuma jikan dan annabi. Haba, ka taba jin mulki irin wannan da Allah a duniya? Ka taba jin sarauta irin wannan? Annabi dan annabi, jikan annabi, kuma jikan jikan annabi, shi kadai. Ai wannan kaga ya shiga wa ala Ibrahim. Su ne duka ala Ibrahim din. Su ma Allah ta'ala zaɓen su yayi. Annabi Muhammad ya shiga ciki sallallahu alaihi wasallam. Wa ala Imrana, da iyalan Imran. Wane ne Imran? Tafsiri biyu na malamai. Tafsirin farko suka ce baban Annabi Musa, don ana cewa Musa bunu Imran. Tafsiri na biyu shine baban ainihin wa? Baban Maryam, Maryam wacce ta haifi Isa alaihi salam. Wannan tafsiri na biyu na cewa Imran shine baban Maryam, kakan Annabi Isa, shi ya fi tabbata. Kuma tsakaninsa, a magana mafi inganci na malaman tafsiri, tsakanin wancan Imran, Musa bin Imran, da wannan ya kai shekara 1800. Kaga ai zamani ne wanda yake mai tsawo. Don haka ala Imrana shine wa? Shine baban Maryam. A cikin gidan aka samu ita Maryam da Allah ta'ala ya kira ta Siddiƙa, mai gaskiya ce. A cikin tsatsonta aka samu Annabi Isa, daga cikin ulul azmi minar rusul, annabawa guda biyar da ke da first class daraja a wurin Allah ta'ala, yana ciki. Kuma da izinin Allah, Allah ya bashi wasu mu'ujizozi. Daga ciki shine mutum zai rasu, da izinin Allah idan ya zo ya ce tashi, sai ya tashi. Makaho idan ya zo, Annabi Isa da izinin Allah idan ya taba shi ya ce idan ya buɗe, sai ya buɗe.
In ya samu kuturu ya ce yatsun su dawo, da izinin Allah sai su dawo. In ya samu mai kora ya taba kansa ya ce gashi ya tsiro, sai ya tsiro. Idan ka zo ka zauna gaban, sai ka gama buɗe baki, sai ya ce cikin ka nan da ka ce ya aka yi haka, na ga soɓaro da ta nan wurin, na ga ƙosai ta nan. To ai bai dace ka haɗa ƙosai da shinkafa ba, ga shinkafa ta gefe. Abin da ka ci a cikin ka sai ka ci, ka yi wanke, ka sa kaya, ka sa gari, ka goge ta, ka fito, sai ci ga cikin ka kuma wannan kosan kaman fa ya dan fara rubewa ka ci. Ka ga an tona wa gayu asara asiri. So Annabi Ibrahim a nan ya fito, Annabi Isa alaihi salam daga nan ya fito. Shi Imrana ya zo wurare uku a Ƙur'ani. Wannan shine ɗaya. Wuri na biyu ita ce aya ta idh qalat imra'atu Imrana. Sai na uku ya zo cikin Suratul Tahrim. Arama, bismillah.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Wannan aya ta ƙarshe a cikin Suratul Tahrim kenan ko? Aya ta 12. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Ai kaga zabenta da Allah yi. Maryam yar Imrana wacce ta kare al'aurarta, muka yi huri a cikin me? A cikinta, tunda Annabi Isa bayi da uba. Allah ta'ala halicce shi da uwa, amma huri mala'ika ya zo yi. Kuma wa saddaqat bi kalimati rabbiha, kuma ta gaskata da kalmomin mahalicinta, wa kutubihi, wa fi qira'atin wa kitabihi, ta gaskata littafin Allah ta'ala, wa kanat minal qanitina. Ai duk wannan yabo Allah ya mata. So da haka wannan shine Imrana na uku. A wannan wurare uku Allah ya kira Imrana: inna Allah hasafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana. Sai na biyu idh qalat imra'atu Imrana, sai wa Maryam ibnata Imrana allati. Don haka ka samu nan ayata 23, ayata 33 a wannan sura, da ta 35 da ta 12 a cikin Taharim. Duk waɗannan zaɓen su Allah. Don haka zuriya ce zababbu. Duk ni'imar da Allah ka gaya wani da ba kowa yake taba zaɓa Allah yayi. Me iya yiwa kai ma kana da wata ni'ima, sai shedan ya mantar da kai ka ganta. Babu wani musulmin da Allah ya halitta da bayi da ni'ima. Idan haƙuri kadai Allah ya maka na ni'ima, wannan haƙurin ka riƙe shi zai kai ka aljanna. Shi kadai, ba ka da komai sai haƙuri, bayan imaninka da Allah zai kai ka aljanna. Wannan gida zaɓe Allah ya yi. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Wannan zai zama Suratul Qasas ko aya ta 68. So kaga wannan ma Allah ya ce shine yake halitta abin da yake so kuma yake zaɓa. Yana halittawa, yana kuma zaɓa. Ko kuma ka ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya san ina yake sanya manzanci. Shi in kaga an zabi annabi, ba haka kawai ake jeho abin daga sama a ɗauka ba. Babu wani annabin da Allah ya turo wanda da asalinsa niga ne, ba a taɓa yi ba, ko wani ɗan tasha ko ɗan kalare ko ɗan sara suka ko ɗan daba. Mai wannan sana'ar ya haƙuri. Amma duk annabin da Allah ya turo, za ga asalin tarihinsa tun daga yarintarsa sai wasu alamu sun bayyana mutumin kirki ne. Shine Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Wani sura kenan? Suratul An'am, ɓangaren aya na nawa? 120 da ɓangaren aya na 124. Jazakallahu khairan, Malam Isa. Bangaren aya na 124. Don haka alal alamina, Allah ya zaɓe su akan sauran al'alamin. Menene ma'anan al'alamina? Na'am, a rama ba mun misali na Qur'ani da zai fasara mana al'alamin.
قال فرعون وما رب العالمين؟ قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Wannan zai zama Suratu Shu'ara, aya ta 23 da 24. Allah ya ce qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin. Fir'aunu ya ce menene mahaliccin alami na ɗin? Sai Annabi Isa ya bashi amsa da cewa me? Qala rabbus samawati wal ard. Ma'anan rabbul alamina shine rabbus samawati wal ard. Haka tafsirin al'alamina shine as-samawati wal ard wa ma bainahuma. Dan ya ce qala fir'aun wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Don haka al'alamina shine as-samawat wal aradin wa ma bainahuma, abun da ke sammai bakwai da kasai bakwai da duk abun da ke cikinsu shine al'alamina. Waye mallake su? Shine Allah. Da aka fifita wannan zuriya guda huɗu, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina, ai an fifita su akan halittu sammai bakwai da kasai bakwai da abin da ke tsakaninsu. Mafhum? Tayyib. Na da alaka da aya ta gaba, amma kuma mun wuce lokacin darasi, sai dai mu yi haƙuri mu yi kwanan jeji, sai Allah kai mu gobe idan da rai da lafiya ma tashi akan aya ta 34 insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.